الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na ranar Laraba, 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 20 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wannan tare da alaramma Malam Yushau Muhammadu Thani Kwaren Ganuwa a cikin wannan masallaci na Juma'a na Salahuddin Al-Ayyubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan Al-Banna a nan tsohuwar Kara Gusau, jihar Zamfara. Muna cikin Suratul Rum. Insha Allah za mu ci gaba a tafsiri a aya ta 7, wadda Allah madaukakin sarki yake cewa: ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Na'am, alhamdulillah. To, a yin sha jiya, a tafsirin mu na jiya mun yi wato bayanin ma'anar wannan aya ta mahangan malaman tafsiri. Kuma kamar yadda na ambata jiya, wannan aya ita ce aya ta 7 ta Suratul Rum, kuma ita ce ta kawo ƙarshen ƙissar da Allah maɗaukin sarki ya bayar a cikin wannan sura tun daga farkonta, na abin da ya shafi wato a yaƙin da aka yi tsakanin Rum da Farisa, da kuma yadda ya shafi tarihin musulunci tun daga farkon fara musulunci har zuwa lokacin da musulunci ya karɓi waɗannan ƙasashe ba waɗannan dauloli baki ɗayansu suka koma cikin babbar daular musulunci wadda ta yi mulkin duniya har sai da Turawa suka zo suka ɓalle ta, wato suka rosa ta kenan, ta hanyar rosa daular Usmaniya ta Turkiya, wadda ita ce daula da ta kawo ƙarshen daular Romawa. To, kamar yadda na ambata jiya, za mu diba wasu daga cikin darussa na wannan ƙissa da muka karanta mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma mafi yawan ƙila darussan da za mu ambata na a ambace su a cikin lokacin da muke ta tafsiri, amma yana da kyau a sake fito da su yanzu saboda ya zama cewa mu naɗe wannan ƙissa da muka karanta da ƙara fahimta waɗannan darussa. Abu na farko, darasi na farko shine a mu'jizar Alƙur'ani mai girma wadda ta bayyana a cikin wannan ƙissa mai girma da muka ambata. A cikin wannan ƙissa Allah madaukakin sarki ya ambaci cewa bayan Farisa ta ci nasara akan Rum, to Romawa za su dawo su ci nasara akan Farisa. Wannan, kamar yadda muka yi ta maimaitawa, wato labarin gaibi ne Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin Qur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma ga Qurayshawa ko kuma ya karanta ma duniya shi kafin ya faru. Kaga su Qurayshawa a wurin su wannan abu an ambata masu su ne kafin ya faru, kuma har suka yi jayayya, suka yi musu, suka ce wannan ba zai faru ba. To wannan suna daga cikin ayoyi waɗanda suke tabbatar da cewa Alƙur'ani daga wurin Allah yake, saboda Allah maɗaukakin sarki ya faɗi wani abin da zai faru, kuma ga lokacin wannan abu yana da wahalar faruwa, wato duniya ba shirye take ta yarda ba cewa Rum za ta iya sake farfadowa ta ci Farisa.
Ganin irin yadda daular Rum ta riga ta yi rauni ƙwarai da gaske, da wato saboda matsalolin cikin gida da kuma waɗanda suke kawo mata hari daga wurare daban-daban, tana fama da yaƙi ta huskoki daban-daban. Saboda haka ita kuma Farisa lokacin tana yunƙurwa, tana tasowa, tana ƙara ƙarfi. Don haka wani abu ne mustahili a ce Farisa, a ce Rum za ta iya dawowa ta ce Farisa, kuma a ce wannan abu zai faru ƙasa da shekara 10. To wannan wani abu ne wanda duniya ga lokacin tana jinjina yiwuwar shi. To amma kuma ya zo ya faru ɗin kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗe shi, ya faru a ƙasa da shekara 10 ɗin aka samu tabbacin wannan al'amari. To kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, wato dukkan al'amarin dai ga Allah yake, wato kafin faruwar shi da bayan faruwar shi. Abu ne wanda yake cikin ilimin Allah, wanda Allah ya sani zai faru, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya haska ma duniya, ya sanar da ita wani gaibi na wani abin da zai faru. Wannan a lokacin da wannan al'amari ya faru, mutane da yawa sun musulunta. Wato abin ɗaya daga cikin abin da ba mu faɗi ba kenan a cikin duk karatun da muka yi, malamai sun ce akwai Larabawa da yawa da suka musulunta sanadiyar faruwar wannan al'amari. Wato da lokaci ya zo, lokacin hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama cewa wannan abu ya zo ya faru, Rum ta ci Farisa. To wannan ya sa musulunci ya samu karuwa ƙwarai da gaske, mutane sun musulunta saboda su a gare su sun ga wannan abu waƙe iyan ya faru. To kaga kenan wannan mu'jiza ta Qur'ani ba wannan aya ce kawai ba, akwai ayoyi da yawa cikin Qur'ani waɗanda suke magana akan abubuwa da ba su faru ba, wanda Allah yake faɗin cewa za su faru. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa mana ne za su faru domin ya zama muna izina, wato ya zama mu yi amfani da shi don mu ƙara imani ko don mu yi imani. Wato waɗanda ba su musulunta ba su musulunta, waɗanda suka musulunta kuma su ƙara imani. Hakika wannan wato ƙissa da aka bamu ya kamata a ce ta zama wa'azi ga Kiristoci, musamman Kiristoci, saboda anan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafi ɓangaren Kirista bisa ga ɓangaren wato Majusawa masu bautar wuta da gumaka. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa ko cikin ɓatacci to gara Kirista da masu bautar wuta da watan masu bautar gumaka. To kaga a irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki anan ya mara ma Kiristoci baya, ya faɗi cewa za su sake yin nasara bayan an yi nasara a kansu, kuma suka zo suka yi nasara. To ya kamata a ce Kiristoci sun buɗe zukatansu, sun fahimci cewa asalin addinin Musulunci ba yana rikici da su ne a matsayinsu na waton mabiya wani addini ba, amma yana ƙalubalantar wasu aƙidu nasu waɗanda ba daidai ba. Shi yasa Allah Madaukakin Sarki ma a wata aya ke cewa la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. To dhalika bi annahum qissisina, bi anna minhum qissisina wa ruhban wa annahum la yastakbirun. To wannan aya kaga Allah Madaukakin Sarki ya yabi Kirista a cikin ta cewa sun fi kusa da musulmi a cikin soyayya, wato ainihin sun fi ra'ayin musulmi, sun fi ƙaunar musulmi, kuma sun fi sassauci ga musulmi bisa ga Ƙuraishawa da sauran mushrikai da kuma Yahudawa. To amma kaga wannan da yake Allah bai nufi mafi yawan Kiristoci da shiriya ba, wannan ayoyi da wannan waƙi'a da ta faru ba ta sa Kiristoci su riƙa tsayawa su yi karatun tanatsu ba game da addinin Musulunci su kuma shigo cikin Musulunci. Da hasalan ma sai zama wasu daga cikin malamansu sun ta ƙoƙarin ma su yi amfani da wannan ƙissa su ainihin zubar da mutuncin addinin Musulunci, amma ba su iya samun damar yin haka ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya fi su. Don haka wannan yana daga cikin manya-manyan darussa na farko da mu musulmi ya kamata mu ƙara imani da Ƙur'ani, Cewa gaskiya ne. Mu yi imani da Ubangijin da ya saukar da Ƙur'anin nan cewa gaskiya ne. Mu yi imani da manzon da ya zo da Ƙur'anin nan cewa gaskiya ne. Mu yi imani da addinin da Ƙur'anin nan ya karanta, shine addinin Musulunci, cewa gaskiya ne. Saboda wato da nan da wasu wurare an faɗi abubuwa da yawa da ba su faru ba, aka ce za su faru kuma suka faru. Wannan kenan, abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine a yadda addinin Musulunci yake gudana tsakanin shi da, ko kuma in ce manhajin Ƙur'ani da sauran ilimummuka. Abin da yasa Ƙur'ani ya buwaya ga sauran ilimummuka shine saboda Ƙur'ani zai magana abu wanda ya shafi wani ilimi, amma ba zai yi magana ta yadda zai zama cewa za a iya cewa to ai ko misali an ƙule ilimin ba. Kamar misali yanzu kaga magana tashin kiyama, Allah bai taɓa faɗin cewa gasar da za a yi tashin kiyama ba. Balle wata rana wani ya ce to ai Allah ya ce za a yi tashin kiyama a shekara ta kaza, kuma gashi ta zo ta wuce ba a yi ba. Kaga amma Allah bai faɗi ba. Don haka kaga ba a iya ƙule addinin Musulunci ta wannan. To haka misali yanzu kaga a magana tarihi, Allah madaukakin sarki ya ce Qurayshawa za su, Roma za su galaba akan Farisawa a ƙasa da shekara 10. Kaga iyaka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da Qur'ani ya faɗa kenan, ƙasa da shekara 10. Qur'ani bai faɗi cewa shekara ta kaza ba misali, ko shekara ta kaza da sauransu. To Allah madaukakin sarki idan yana mu'amala da tarihi ba ya cewa ga shekara ga shekara, ko kuma ga yadda za a ga wato wasu abubuwa da ake faɗi wanda suke wani yana iya jayayya a kansu. To Allah maɗaukin sarki a manhajin Ƙur'ani baya faɗin haka. Saɓanin misali Bible, kaga yanzu in ka ɗauko Bible na tsohon alƙawari ko sabon alƙawari, za ka ga cewa wato sai a faɗi shekarar da abu zai faru, a ce wane shi ya haihi wane, shi ya haihi wane, shi ya haihi wane, a ɗauko wato tarihi, wato a shiga cikin shi, cikin zurfin shi sosai da sosai. To Qur'ani baya haka ne. Qur'ani bai ɗauko mutum ya ce wane ɗan wane jikan wane, kuma Qur'ani baya cewa ga haƙiƙanin shekarar da abu ya faru ga shi, sai dai a yi bayani wanda zai ba da dama ga malaman da suke gogaggu a cikin wannan fannin su sai su je su yi sauran aiki. Wato Qur'ani yana ba da dama, ma'ana Qur'ani yana ba da ilimin mutane mujmala, wato yana ba da ba tafsilan ba, wato yana ba da ilimin mutane dunkule, shine nake so in ce. Wato manhajin Qur'ani game da ilimin muka daban-daban, babu wani ilimin da Qur'ani bai magana akan shi ba. Duk wani ilimin duniya wanda ka sani, to Qur'ani ya tabo shi, amma Qur'ani yana tabo shi ne mujmala, wato yana tabo shi ne dunkule, sai a ba da dama ga malaman da suke gogaggu a cikin wannan fanni sai su yi bayani, su isaitar da bayani bitafsir, wato a ainihin a bubbuɗe. To shi yasa malaman tafsiri daidai gwargwadon iliminsu da sauran ilimin muka, to daidai yadda suke iya farfasa ayoyin Ƙur'ani su fitar da waɗannan ilimin muka. Idan ya zama cewa malamin tafsiri ya taƙaita a cikin ilimin mukan zamani, to kaga cewa ko da Ƙur'ani ya magana akan waɗannan ilimin mukan zamani a dunkule, to shi wannan malami ba zai iya farfasa su ba ya fitar da su. Amma idan yana da waɗannan ilimin muka, to zai iya farfasa ayoyin Ƙur'ani ya fitar da waɗannan ilimin muka. Wato kenan dukkan ilimin muka suna cikin Ƙur'ani amma a dunkule. Shi yasa Ƙur'ani littafin shari'a ne, ba littafin kowane fanni ba ne, amma kuma babu wani fanni wanda babu ilimin shi a cikin Ƙur'ani. Ya danganta ga malamin da yake tafsirin Ƙur'ani. Idan yana da ilimin fito da wannan, to sai ya fito da shi. Idan ba shi da ilimin fito da shi, to kaga ba zai iya fito da shi ba. Don haka kaga misali ilimin wannan ayoyi sai magana akan ilimin tarihi, ilimin tarihi, lokutan da Abubuwa daban-daban suka faru. Kuma kaga mun ɗauke su a cikin wannan karatu dalla-dalla, mun saka su a shekarun da suka faru, mun kawo shekarun miladiya, mun kawo shekarun hijira wanda waɗannan abubuwa suka faru na tarihi. Kaga Qur'ani bai ambaci ko guda ba. Qur'ani bai magana shekarun miladiya ba, Qur'ani bai magana shekarun hijira ba, Qur'ani bai ambaci sunan Kisra ba misali ko wanda yake shugaban Farisa. Qur'ani bai ambaci sunan Kaisar ba, Hirakal, wanda yake shugaban Rome. Kaga duk Qur'ani bai ambace su ba, bai ambaci sunayensu ba. Sannan ina ne Farisa ta ci Rum da yaƙi? Qur'ani bai ambata ba. Ina ne Rum za ta ci Farisa da yaƙi? Qur'ani bai ambata ba. To amma kaga in kai malamin tafsiri ka zo wurin waɗannan ayoyi, to daidai gwargwadon zurfin fahimtar iliminka da tafsiri da tarihi, to sai ka iya farfasa waɗannan ayoyi ka yi bayanin su a tarihance. To haka kaga Qur'ani wato ya maganan geography, domin wato ya ainihin idan kai mai malamin tafsiri ka zo bayani akan ina ne waɗannan abubuwa suka faru, misali ina ne fi adnal ard, to kaga kai malamin tafsiri daidai gwargwadon iliminka da geography, to daidai yadda za ka iya ma mutane bayanin ina ne fi adnal ard. To kaga amma Qur'ani bai ambaci geography ba, don haka sai kawai sai ce fi adnal ard. Qur'ani bai ce Palestine ba, Qur'ani bai ce Iraq ba, Qur'ani bai ce Sham ba, Qur'ani bai ambaci gulbin wato Furat ba ko gulbin Dajala. Duk waɗannan kaga Qur'ani bai ambace su ba. Amma kaga shi malamin tafsiri daidai iyakar gwargwadon fahimta shi da geography, to shi zai ambaci waɗannan wurare. To kaga ashe Qur'ani ya ƙunshi wannan ilimi, amma a dunkule, sai an sami malamin da zai iya farfasa shi sai ya farfasa shi. Kuma kaga wato Qur'ani ya ambaci siyasar duniya wadda take gudana a daidai wannan lokaci da waɗannan ayoyi suka sauka. Wannan ɓangare na siyasar duniya yana daga cikin ɓangaren da a tafsirin da muka yi yanzu na waɗannan ayoyi ba mu zurfafa sosai a cikin shi ba. Amma tattare da haka kaga maganar siyasar duniya ce ta kawo ana yaƙi a ainihin tsakanin Rom da Farisa, kuma yaƙin na ana yin shi a wasu ƙasashe. Ya faro daga Sham, ya zo ya shafi Masar, ya shafi a gabar Afirka ta Arewa, sannan ya ƙarata a Constantinople, shine inda yanzu birnin Istanbul yake. Kaga wannan shine hanyar da Farisawa suka bi wurin cin Rom. To su kuma Roma da suka taso daga Constantinople sai suka zagayo, sai suka biyo ta Armenia, ƙasar da yanzu ake cewa Armenia, a sama, wato saman tekun wato abinan Baharul Abyad, wanda suke ce da Larabci Baharul Abyad, shine wato Mediterranean Sea kenan. Sai suka biyo ta sama, sai suka shigo ta Armenia, kaga sai suka shigo ta Azerbaijan, sai suka faɗo Sham. Kaga sun biyo ma ƙasar Farisa ta baya kenan, ta baya suka shigo ma ƙasar Farisa, sai suka shigo a Sham. To a nan ne a shekara ta 622 miladiya suka fara cin nasara akan Farisa a ainihin birnin Antakiya. To kaga wannan shine shekara ta ɗaya ta hijira. Wato a wannan kaga su ne wuraren da aka yi wannan yaƙi. Wannan shine geography ɗin yaƙin kenan ko. To amma kaga duk wannan gaba ɗaya inda aka yi waɗannan yaƙoƙi babu Jaziratul Arab ciki, ba ta cike sam sam. Ba a yi yaƙin ba inda an ka taɓa cikin ɓangaren Jaziratul Arab. To amma duk da haka nan Sai gashi Ƙuraishawa suna tattauna yaƙin kuma suna goyon bayan wasu mutane, suna goyon bayan Farisawa. Su kuma musulmi suna tattauna yaƙin suna goyon bayan Romawa. To wannan ita ake kira siyasar duniya, wannan goyon baya. Ana wani abu yanzu misali, kaga ana yaƙi Falasɗin tsakanin musulmi da Yahudawa. To kaga muna Najeriya yanzu, mu musulmin Najeriya muna goyon bayan Falasɗinawa, kuma ƙarshen ta wasu daga cikin Kiristocin Najeriya suna goyon bayan Yahudawa, amma ba dukansu ba. Akwai Kiristoci da yawa masu goyon bayan Falasɗinawa masu son gaskiya, amma akwai da yawa da suke goyon bayan Yahudawa saboda sun ɗamfara addininsu da na Yahudawa. To kaga irin wannan goyon bayan yanzu, ai kaga ba Najeriya ake wannan yaƙi, amma goyon baya ko yaushe kullum cikin goyon bayan abin muke, kowa da wanda yake goyon baya. To wannan shi ake kira siyasar duniya. To kaga wannan ɓangaren na siyasar duniya mun tattauna shi. Amma kaga yanzu, kaga shi Qur'ani bai magana akan political science, amma kai tsaye mujarradin Qur'ani ya magana Rum da Farisa suna yaƙi kuma ga magoya bayan su daban-daban. To Qur'ani ya magana akan wani issue na political science, wani issue na siyasar duniya. To kaga wannan ita ce manhajin Qur'ani a cikin tattauna ilimuka daban-daban. Ya saba ma manhajin Bible ko tsohon alkawari ko sabon alkawari, wanda zai ɗauki abu ya ta bayanin shi har ƙarshe har ƙasa. Ƙur'ani baya haka nan. Ƙur'ani kawai yana faɗin abu ne a jumlace, sai ya bar saura ga malamai. Su malamai su za su yi bayanin sauran abin da abin ya shafa. To wannan kenan. Wato yana da kyau mu fahimci wannan manhaji, kada mu ɗauka cewa Ƙur'ani bai yi magana akan kowane irin ilimi ba. Shine abin da muke ƙoƙarin fitarwa. A'a, abin da ya kamata mu fahimta shine babu ilimin da Ƙur'ani bai magana akan shi. Kuma in dai ilimi na gaskiya ne, to kuwa za ka same shi cikin Ƙur'ani, amma ba za ka same shi yadda kake zato ba ko tsammani. A'a, za ka same shi ne a dunkule cikin ayoyi. Ƙila aya tana maganar ranar lahira, amma sai ka cinci wani ilimi cikin ilimin zamani. Ko kuma aya tana magana akan wuta da aljanna, amma sai ta yi maka magana akan wani ilimi. Kamar akwai wasu shekaru da na yi mana wani bayani ko, kaga Allah yana magana munafukai cewa, ko kuma kafirai ko, ya ce walladina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu zam'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Sai ya ce auka baharin lujiyin, auka zulumatin fi baharin lujiyin yagashahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'duhu fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Kaga wannan aya kawai me take magana a zahiri? Tana magana ne akan wato ayyukan kafirai, yadda suke. Shi kafiri babu haske cikin zuciya ta, sai dai bakin duhu. Bayan ta gama magana akan hasken da ke cikin zukatan musulmi, hasken Allah wanda ya sa cikin zukatan musulmi, to sai ta yi magana akan duhun da ke cikin zukatan kafirai. To amma wannan misali na auka zulumatin fi baharin lijiyin da ke shahu mawjun mun fauqihi mawjun mun fauqihi sahab, wato wani irin zurfin ilimi ne a cikin ilimin geography da ilimin wato ainihin oceanography da sauransu. Wato wani irin ilimi ne mai zurfi aka ambata cikin wannan aya, wanda shike wasu daga cikin abubuwan da wannan aya ta ambata, masu bincike ba su gano shi ba sai wannan lokacin da muke cikin shi, sai wannan lokaci da muke cikin shi suka iya gano shi. Misali, wato kaga maganan zulumatun fi bahar luji, baƙin duhu wanda yake cikin ƙarƙashin teku, ai ba a daɗe da gano wannan ilimin. Wato malaman bincike ba su daɗe da gano cewa ƙarƙashin teku ba abin da ya shi duhu ba, ba abin da ya shi duhu a cikin ƙarƙashin teku, saboda hasken rana in ya zo ya shiga cikin ruwa akwai iyakan inda yake tsayawa.
Wato hasken rana bai iya keta ruwa ga baki ɗaya, don haka in ya kai wani wuri sai ya tsaya. To duk abin da ya yi ƙasa can, to duhu ne baki ƙirin ƙirin ƙirin. Amma ba a gano wannan duhun ba sai da aka samu wani jirgi da ake ce masa submarine, shine jirgin ruwa mai shiga ƙarƙashin teku, mai kaiwa ƙasan teku. To sai da aka samo shi, to shine da ya je ƙasan teku sai gano ashe wato cikin ƙasan teku baki ƙirin yake, ba ka ganin komi. Idan ka fitar da hannunka ko haka kai da hannunka ba ka ganin komi. Kaga wani ilimi ne na zamani aka gano. A lokacin shekara bara an yi wata waƙi'a bara, lokacin ma ina haji ne. To a cikin ɗaki so da yawa ina bin abun, ina bin shi ta waya, ina bin shi ta talabijin, da yake muna da talabijin haka a ɗaki ana labaru na wani wasu mutane ko wanda saboda kuɗi sun musu yawa ba su san miza su da kuɗin ba, sun ka biya a kai su ƙarƙashin teku. Akwai wani jirgi wanda shekara 100 da sun ka wuce ya taɓa wato abin nan, ya taɓa nutsewa cikin ruwa. Wani jirgi wanda ake ce ma Titanic. Akwai wani jirgi da ake ce ma Titanic, shekara 100 da sun ka wuce ya taɓa nutsewa cikin ruwa. To shine yayin yanzu su Turawa wurin ya zama masorin ziyara. Wasu ne su kuma sun ka samu hanyar samun kuɗi, suna da wani ɗan jirgi, ɗan submarine, ɗan ƙarami, sun ma wato jirgi mai shiga cikin ƙarƙashin ruwa. To shine sai mutane masu kuɗin banza sai su biya. Ina ganin lokacin sun biya rabin miliyan na dala, ko rabin miliyan ne na dala, ko su ne kowa ke biya, ko kwatan miliyan ne kowa ke biya. To shine suka biya su shidda suka shiga cikin wannan jirgi na submarine, aka kulle su, za a kai su can ƙasa don su gano wannan Titanic su dawo. Abin ma wai don lalacewa har da musulmi ciki. Dan me an maganin musulmi da Allah da zuwa kallon Titanic? Amma dai haka sun ka biya fa an ka tafi da su. To shi wancan, shi jirgin da ya tafi can sai ya fashe cikin ruwa, ya fashe, duk wanda a ciki ya mutu. Sun ma kusa kaiwa wurin Titanic ɗin, amma sai Allah ya aiko musu wannan bala'in, sun jirgin ya fashe sun ka mutu. To an yi kwanaki ana biɗar su, an yi kwanaki ana biɗar su kafin a gano dai cewa lalle ashe dai jirgin ya fashe. Kuma da jirgin ya fashe su sun mutu kuma sun kanarke ga baki ɗaya, ko ƙasar su ba a iya samu ba. To amma lokacin wannan kwanakin da an kai ana neman su, domin duniya ce gaba ɗaya ta taro wurin neman su, neman inda ya an kai da su. To ga lokacin duk mai bin wannan labarin zai samu ilimi mai yawa ƙwarai da gaske game da abin da ya shafi teku da mi da mi da sauransu, ana ta bayani. To duk cikin wannan zaka ga an yi bayanin irin baƙin duhun da ke ƙarƙashin teku. Ana bayanin cewa to in dai har tsarin lantarkin jirgin ya lalace, to zai zama cewa suna cikin baƙin duhu, ba abin da za su iya gani. Ana ta bayani. To ga lokacin duk sai nake tuno wannan aya da Allah madaukakin sarki ke cewa au ka zulumatin fi baharin lujjiyin daga shahu mawjun da sauransu. To a taƙaice kenan shi Qur'ani ya ƙunshi ilimin muka lokacin da ya sauka, ya sauka da ilimin mukan da suke ba a ma san da su ba, sai yanzu ake gano su, yanzu ake sanin su, kuma ake sanin haƙiƙanin ma'anarsu. To daidai yadda kai malamin da kake tafsirin Qur'ani zaka iya fassara shi, to daidai yadda zaka iya fitar da waɗannan ilimin muka. Kaga yanzu wannan ilimi ya zo ne ƙarƙashin maganar a irin baƙin duhun da ke cikin zukatan kafirai. Bai zo da siga ilimin teku ba, ko ba haka ba? Bai zo da siga maganar ilimin teku ba, amma da ilimin teku an ka faɗi a wuri, da kuma ilimin storm, abinda ake ce ma storm, wato shine wato tasowa hadari a cikin teku da irin yadda yake. To kaga duk shi an kai bayani wurin. To alhamdulillah. Sannan abu na gaba shine a Allah madaukakin sarki ya mana magana akan, kamar yadda na fara yanzu, siyasar duniya, dangantaka ta da musulmi. Mu musulmi bai yiwa duk abin da yake faruwa duniya mu zama 'yan kallo a cikin shi. Dole ne duk abin da ya zo kai musulmi sai ka ɗauki matsayi. To anan Allah madaukakin sarki ya karantar da mu wani abu mai muhimmanci, shine cewa Kowane musulmi da kowane mutum a duniya akwai iyakar dangantakar mu da shi. Kowane mutum, idan mutum musulmi ne, to kaga muna da dangantaka ta musulunci da shi. To in ma ba musulmi ba ne, to dole ne mu gano iyakar zurfin dangantakar mu da shi. Yawa kafirai ba, wato ba duk kowane kafiri matsayin shi guda ba gare mu. Wato dole wasu kafiran sun fi wasu kusanci da mu, wasu kafiran kuma sun fi wasu nisa da mu. Wannan darasi ne mai girma jama'a, saboda yanzu da wasu malamai suke fassara dangantaka ba daidai ba ce. Yawa kaga majusawa kafirai ne, Ƙuraishawa a wancan lokacin kafirai ne, abin nan kiristoci kafirai ne. A tsarin wato kusanci, kiristoci sun yi kusa da musulmi, sannan majusawa sun fi kusa da, sun fi zama ƙwarisha zama kusa da musulmi, amma kaga majusawa sun fi kusa da mashirikai bisa ga musulmi. Wato ma'ana irin addinin majusawa in ka bi shi ya fi kusa da, wato ya fi addinin Ƙuraishawa zama kusa da addinin musulunci, saboda shi addinin majusanci ya yarda akwai wani annabi, su sun yarda suna da wani annabi wanda suke ce mazaurasta, sun yarda su ma addinin su zuwa an kai da shi. Saboda haka kaga tattare da suna bautar gumaka kuma suna bautar wato wuta, amma sun yarda da akwai wani annabi, sun yarda da akwai Allah mahalicci, kuma sun yarda da akwai ranar tashin kiyama. To amma kaga su Qurayshawa ba su yarda da akwai kowane irin annabi ba in banda tun harko Annabi Ibrahim. Kuma sai zama yanzu ma ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, su sun san ba a bisa addinin Annabi Ibrahim suke ba. Sun sani, sun san Annabi Ibrahim bai bauta gumaka. To kuma sai zama ba su yarda da ranar lahira. To kaga yanzu wanda a tsarin jerin addinai, wanda ya yarda da akwai ranar lahira, akwai annabi, to ya fi kusa da musulunci bisa ga wanda bai yarda akwai wani annabi ba, bai yarda da akwai wani addinin da aka aiko ba, bai yarda da akwai ranar lahira. To amma tunda su majusa suna bautar gumaka, to su Quraysha suna ganin majusa sun fi kusa da su, kuma su kuma musulmi suna ganin sun fi kusa da Kirista. To kaga a tsarin siyasar duniya, wato mu'amala kenan, mu'amaloli na duniya, wato duk abin da zai faru a duniya, to mu musulmi dole mu auna. Kwanaki ina ganin shekara 2 da suka wuce ne ko da ana jefa ƙuri'a a Amerika, na yi wannan bayani, an zo wurin tafsiri, wato aka yi tambaya akan, ko kuma dai karatu ne ya biyo akan magana wa musulmi za su zaɓa a Amerika, za su zaɓi Donald Trump ko za su zaɓi Biden ko? To hannun faɗa muku, na gaya muku matsayin musulmi a Amerika. Kaga in musulmi ko dai su yi zaɓe ne ko su ƙi zaɓe. To in sun ka ɗauki su yi zaɓe, to kaga dole akwai abubuwan da za su diba. Donald Trump ya zo ya ce shi bai, wato yana yaƙi ne da musulmi, kuma ya ce zai kori Falasɗinawa daga ƙasarsu, ya ba Yahudawa ƙasar baki ɗayanta, kuma ya kori wasu musulmi daga Amerika, ya hana wasu musulmi shiga. Don haka Donald Trump ya bayyanar da yaƙin shi da musulunci da musulmi. Shi kuma Joe Biden da ya zo sai ce zai yi mu'amala da musulmi ta kirki, zai yi mu'amala ta kirki da musulmi. Amma fa a lokaci guda Donald Trump da yake faɗa da musulmi, kuma a lokaci guda yana faɗa da ƙungiyar 'yan luwaɗi da maɗigo, ya ce bai yarda da su ba. Shi kuma Joe Biden sai ce zai yi mu'amala da musulmi, ya yarda da musulmi, zai yi mu'amala da su.
Amma kuma a lokaci guda zai kuma yi mu'amala da 'yan lewaɗi da maɗigo. To yanzu menene zaɓin musulmi a nan? Kaga wasu sai su ce kai, ai duk mu zubar da su baki ɗaya. To amma dole ne musulmin Amerika su zaɓi wani, saboda siyasa ce ake yi. In suna so su sami wasu abubuwa, to dole su zaɓi wani. Don haka sai musulmin Amerika sun ka zaɓi cewa to bari su kayar da Donald Trump su zaɓi Biden, don saboda ko da Biden ya zo, ko ya yi hulɗa da 'yan lewaɗi da maɗigo, to shi su dai can alƙalla da su ga hulɗa, amma dai musulmi za su zauna lahiya. To kaga abin da suka ɗauka kenan. To yanzu kaga siyasar Amerika ta yi tsanani ƙwarai da gaske saboda wannan yaƙin da aka shiga yanzu. To sai zama cewa Biden yanzu ya goyi bayan Yahudawa. Amerika tana ba Isra'ila makamai, tana ci gaba da ba su makamai, ana kashe musulmi a Falasɗin. Kuma ga shekarar zaɓe ta zo. Shi kuma Donald Trump yanzu ga dukkan alama shi ne 'yan Republican za su tsaya a matsayin ɗan takara. To yanzu kaga da Biden da Donald Trump duk matsayinsu guda game da Isra'ila, duk suna goyon bayan Isra'ila kenan yanzu, ba su goyon bayan musulmi. To yanzu wa musulmi za su zaɓa? Kaga yanzu musulmi Amerika suna nan suna ƙoƙarin su ga menene mafita gare su. Already yanzu sun tabbatar ma Biden cewa in dai bai canza tako ba, in bai daina taimaka ma Isra'ila da makamai ana kashe musulmi a Palestine ba, to ba za su zaɓe shi ba. Sun riga sun haɗa mai wannan. Musulmi Amerika duk sun haɗa kansu sun ce ba za su sake zaɓen Biden ba in bai canza tako ba. To amma in ba su zaɓi Biden ba, sun ka ce su zaɓi Trump. To shi Trump tun yanzu, tun kayan a zaɓe shi, ya faɗi cewa yana hawa zai ƙara taimaka ma Yahudawa. To yanzu ya musulmi za su? Siyasar duniya ce, dole ne musulmi su zaɓi matsaya, saboda yanzu musulmi da suke zaune Amerika suna bisa wani matsayi na suna iya taimakon Falasɗinawa irin taimakon da ni da kai ba mu iya yi. Suna iya, saboda yanzu duk duniya ta yarda cewa inda ba don Amerika ba da yanzu yaƙin ga ƙari. Kowa ya sani cewa Amerika ita take mara ma Isra'ila baya. Kusan dai kamar ka ce Amerika ce ka wannan yaƙin, da Amerika ake wannan yaƙi. To kaga yanzu duk musulmin da ya samu kanshi cikin Amerika yana iya taka rawa na tilasta ma duk wanda a shugaba a Amerika ya ainihin daina taimaka ma Yahudawa ana kashe musulmi. Kaga su suna da wannan rawar takawa. Don haka yanzu musulmin Amerika suna iya taka rawar siyasa mai girma. To amma wa yanzu ta yi wahala ƙwarai da gaske, ta yi wahala sosai da sosai, wanda yanzu suna nan suna ta dibawa su gani wace irin rawa za su taka. In ba a zaɓi Biden ba, to Trump za a zaɓa. In ba a zaɓi Biden ba, ba a zaɓi Trump ba, to wa za a zaɓa? To kada ka yi tsammanin cewa musulmin Amerika ɗaya ka iya taka rawa a cikin kuma. Yanzu munan musulmin Najeriya, da mun san yadda ake taka rawar siyasa, to da muna iya taimaka ma Falasɗinawa. Saboda yanzu yadda an kai ce an yi Muslim Muslim ticket, an zaɓi shugabanni da sunan musulunci. Ai wato mu musulmi muna iya cewa dole ne Najeriya ta fito ta taka rawa mai girma, ko da wurin kira ga cewa a tsagaita wuta. Don mi Afirka ta Kudu, ƙasar kafirai, za ta iya zuwa ta kai Isra'ila ƙara kotun duniya, amma Najeriya ba ta iya komi? Me yasa shugaban Najeriya yake jin tsoron ya taka rawa irin wanda Afirka ta Kudu ta taka? Wa yake tsoro? A'a, wallahi ba Amerika yake tsoro ba. Yana Amerika na iya zama cikin wanda yake tsoro, amma ba ita ce abin da yake tsoro na farko ba. Ko dai ba da amsa. Eh, Kiristocin Najeriya shine, Kiristocin Najeriya ka tsoro. Eh, su ka tsoro. Amma mu musulmin Najeriya mu mun ka taro mun ka zaɓe shi, ko ba haka ba? To don me za mu zaɓi shugaba ya dawo yana jin tsoron wasu ba mu ba, mu bai jin tsoron mu? Saboda mu ba mu iya taka rawar siyasa.
Saboda mu ba mu iya taka rawar siyasa ba, don saboda ba mu iya matsa ma gwamnati ba, ba mu iya matsa lamba ma gwamnati ba. Kuma daga cikin matsalolin da muke fuskanta shine wasu malamai suna karantar da cewa wai matsa ma gwamnati lamba ba musulunci ba ne. Sai don haka wato mu duk ana koya ma musulmi shine komai ya shiru, ya tsane, ka zama wani dan bawan Allah shikenan. Iyaka abin da yanzu wasu malamai ke ta koya ma musulmi su zama kenan. Sai su ce ba a gaya ma shugaba gaskiya ko a bisa mimbari, ko ka ce mai abin nan da kakai ba daidai ba ne, ka canza taku, sai a ce ka yi bid'a, ka saba ma Allah. Ko abubuwan gana demokaradiyyar gada ta zo, ko abin da demokaradiyyar ma ta yadda a yi, to shi kenan ba a yi. Shi ne hamayya misali ko? Ai kaga demokaradiyya ta yadda da hamayya, ta yadda da cewa dan shugaba yana bisa mulki, wannan bai hana kai ka faɗi ra'ayinka ka ce ni ban yadda da shi ba, ban yadda da abin da ya kai ba, ban zaɓe ne, kai jama'a kar ku zaɓe. Ai kaga demokaradiyya ta yadda da ai haka nan ko? Amma sai malamai su koma suna cewa wai an zo an zaɓi mutum, an jefa mai ƙuri'a da demokaradiyya, wai sai kuma malamai su koma suna cewa to jama'a kar ku faɗa mai gaskiya, in kun faɗa mai gaskiya kun saba ma Allah, kuma ma kar ku saba mashi, kar ku ce ba ku yarda da abin da ya kai ba, in kun faɗa mai haka nan kun saba ma Allah. To shi da ya zo ya shiga demokaradiyyar da sunan Allah ya shige ta, ai demokaradiyya ya ko ba takara ya bai kamfe an ka zaɓa. To ai wannan tsarin da ya ba shi dama ya yi takara da sauransu, ya ba da dama kuma a yi mai hamayya. To wato almuhim abin da nake cewa shine watan matsalan ba siyasa da neman haƙƙi, mu nemi haƙoƙinmu. To rashin haka nan shi yasa mu ba mu iya cin gaje irin waɗannan abubuwa. Wajibi ne duk abin da ya zo mu musulmi mu tattauna shi a musulunci. Yanzu ya kamata a ce nan ƙasar musulmi Najeriya muna tattauna don me gwamnatin mu take shiru game da Falasɗin, don me gwamnatin mu ba ta cewa komai game da Falasɗin, ta yi shiru. Ba mu da daman mu abin da muka so gwamnatin mu ta wakilce mu aiki, ba mu da wannan damar. To me yasa ta yi shiru? Abin da yasa ta yi shiru saboda duk mu duka mun yi shiru, saboda muna ganin ba addini ba ne mu gaya ma gwamnatin mu cewa ki yi magana kan Falasɗin, saboda an karkatar da karanta addini ta koma haka. Yanzu wato ɗazu nake karanta wani abin wani ya rubuta. Kun san abin da ya faru Delta ko? Bari mu gani. Da Allah, mutum nawa sun kasan kwanakin gani ya faru jihar Delta? Delta ce ko? Jihar Delta, mutum nawa ya san me ya faru? Waɗanda sun kasan abin da ya faru su ɗaga hannunsu. Bari mu yi wa gajarafa. To shi kenan a ajiye. Wato ga dukkan alama dai, wato waɗanda sun kasan abin da ya faru ba su kai rabin masallacin gaba. Jama'a, ba ku san wani abu ya faru Delta ba? Me faru to? An kashe wasu sojoji 16. Musulmi 'yan arewa guda nawa ne cikinsu? 11. Biyar su ne ba musulmi ba 'yan arewa. Musulmi 'yan arewa, wasu ma Hausawa da yawa. 11 an ka kashe su. Amma kaga ba a koma ganta musu, wato ma'ana bai zama abin tattaunawa cikin mutane ba. A Facebook da WhatsApp da mi da sauransu baka ga musulmi suna kunhon baki ba, an kashe musu mutane ba ai. To shine ɗazu wani yake rubutu ya ce, to dai yayi dogon rubutu da yana bayani cewa wato yana ƙoƙarin faɗin ra'ayin shi game da abin da yadda an kai wannan kashe-kashe. To amma dai magana ta ƙarshe ita ce ne take da muhimmanci gaba. Ya ce wato me zai faru bayan an yi wannan abin? Ya yi tambayi kai ne, ya ce me zai faru? Sai ya ce ba abin da zai faru. Ya ce saboda me abba abin da zai faru? Ya ce saboda 'yan arewa ba su san yadda suke jan haƙƙinsu ba, 'yan arewa ba su magana akan haƙƙinsu, shi yasa ba abin da zai faru. Su ga 'yan arewa an kashe mana mutane, don haka shikenan an ban mu Allah, Allah ya magani, shikenan. Ba za mu tashi mu ce ma gwamnati mun ba ta kwana 7 ba a gano waɗanda na kashe mutane a kuma gurfanar da su. Ba za mu fito mu yi magana ba, ko da an ce kan mu yi zanga-zanga, to magana fa ita. Eh?
In ma an ce to in kai zanga-zanga ka saba ma Allah, to magana fa ita ba ai ɗaya laftanan kanar ne, ɗaya mejo ne, ɗaya ne, manya-manyan abin nan sojoji da kuma ƙananan su. To irin haka wato shine su 'yan siyasa sun fahimci cewa ita arewa an riga an karye mata zuciya, ba ta da zuciya. Saboda haka arewa ba ta iya faɗa akan haƙƙi, abin da yake haƙƙi nata, ko da ko haƙƙin nan na haƙƙin bin shari'a musulunci ne, ba ta iya. A ce wani ya zo ce ba zai bi shari'a musulunci ba, to 'yan arewa ba za su iya tashi su ce dole sai an bi shari'a musulunci ba. Kowane wanda sun kasancewa aljanna zai kai su, to ko shi ba za su yi. To kaga kenan ma'ana abin da nake ƙoƙarin cewa yanzu kadiba Rum da Farisa suna yaƙi, amma Makka ta ruɗe, ana ta garzama a Makka da musulmi da kowa na faɗa ra'ayin shi, kuma hadda azara kuma domin kariyar ra'ayi. To kaga me yasa Makka ta ruɗe? Saboda kowa na da ra'ayi, ko ba haka ba? To inda an ka zo ga mutanen da ba su da ra'ayi, sai ka iske cewa ba abin da ka ruɗewa, sai ka iske ba a magana komi. In mutane ba su da ra'ayin karewa, to dole ne ya zama mu musulmi muna da ra'ayin siyasa na karewa, kuma dole ne ya zama cewa duk abin da aka cikin duniya to muna da wasu waɗanda suke kusa da mu. Ba mu cewa wai mu ba mu hulɗa da kowa, a'a. Kaga anan yanzu musulmi sun ga cewa kiristoci sun yi kusa da su, don haka sai sun ga cewa bari su mara ma kiristoci baya. Na taɓa magana cewa ai lokacin da nan garin ake tattauna akan cewa wai muna wai haɗaka addinai don saboda wai mun yi taro da kiristoci, har na kawo hadisin Malhamatul Kubra, ko na taɓa bayani akan hadisin Malhamatul Kubra. Kaga hadisin Malhamatul Kubra ai yayi bayani akan cewa nan gaba duniya za ta yi yaƙin addini. A nan gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa za a yi yaƙin addini, kuma za a yi yaƙi tsakanin musulmi da kirista. Kowa yana yaƙi da sunan addinin shi. Kiristoci za su fito da sunan kiristoci, musulmi su fito da sunan musulmi. Amma ana cikin wannan yaƙi tsakanin musulmi da kirista, wasu abokan gaba za su fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi ko su ne ba, amma dai ya faɗe su cewa wasu abokan gaba za su fito wanda suke su abokan gaban musulmi ne kuma abokan gaban kirista ne. To in waɗannan abokan gaba suka fito, sai musulmi da kirista su yi sulhu tsakaninsu, su tsagaita wuta na shekara 10, su ce to mai sulhun shekara 10, sai su taru kuma tare su tunkari waɗannan abokan gaba. To shine har ce kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan gaba musulmi da kirista za su haɗu su yaƙi wasu abin nan. To har wani ma ya rubuto man ga Facebook ya ce wai ai wai babu wannan hadisin, wai ba gaskiya ba ne ba wannan hadisi. To akwai shi, ya je karanta hadisin Mulhamatul Kubra, al-Malhamatul Kubra, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yaƙin duniya na ƙarshe da za a yi, yaƙin duniya na ƙarshe, musulmi da kirista za su haɗu su yaƙi wani maƙiyi guda. Kaga ashe duk lokacin da ya zama da kai da wasu kuna da maƙiyi guda, to kuna iya haɗuwa ku yaƙi wannan maƙiyi. Ƙa'ida ce ta rayuwa. Duk sadda ya zama kuna da maƙiyi guda, kamar yanzu wanda ya zo ya ce ba Allah, to ya zama maƙiyin duk wani mai addini. To duk muna iya haɗuwa gaba ɗaya mu masu addini mu yaƙe shi. Wanda ya zo ya ce babu shari'a Allah ko wace iri ce, to duk wani yadda wanda ya yarda da shari'a Allah ko da ba ta daidai ba, ana iya haɗa kai da shi a yaƙe wancan mutum. Duk sadda kuke da maƙiyi guda, kuna iya haɗuwa ku yaƙe shi. Ko auren jinsi misali, ai shi yasa da kama magana shari'a ce gaba ɗaya. Tunda ai auren jinsi magana ƙin bin shari'a Allah ce. Yawa. To abin da kenan shine, kaga hadisin Malhamatul Kubra ya nuna mana cewa musulmi da kirista za su tsagaita faɗa tsakaninsu, su kuma haɗu su yaƙi wancan maƙiyin da zai bayyana, kuma su yi nasara a kan shi. In sun kai nasara a kan shi, to sai kuma yaƙin ya dawo ya sake ɓarkewa tsakaninsu. Kaga kenan dai kowa na bisa matsayi ne ko? Yawa.
In sun kai nasara akan wancan, to sai su dawo kuma wato wajen abin da zai sake haɗa su haɗa, sai Kiristoci su tashi su ce albarkar Yesu Kiristi an kai nasara. Sai Musulmi su ce a'a, wallahi Allah ne ya ba da nasara. Shikenan sai a samu rikici, sai su sake komawa faɗa tsakaninsu. To idan sun ka ci gaba da wannan faɗa, shi wannan faɗa da za a yi shine al-malhamatul kubra. To sannan ne daga ƙarshe musulmi za su yi nasara, amma musulmi na gama nasara sai kuma Dujjal ya bayyana ya jagoranci Yahudawa kuma a yi faɗa. Wannan ya lokacin duk annabi ya yi bayani akan abubuwan da za su faru nan gaba. Abinda dai nake so in ce shine wato a fahimci abinda addinin musulunci ya karanta game da wato siyasar duniya. Ita siyasar duniya, kai musulmi kana hulɗa da jama'a ne daidai gwargwadon ra'ayin musuluncin da kake da shi. Mu abin da a ra'ayinmu na musulunci shine koyaushe musulunci ya samu ɗaukaka. To a siyasar duniya, duk wanda za ka haɗa ƙarfi da shi ka biya buƙatar musulunci ya ci wata nasara, ko musulunci ya magance wata barazana da take fuskantar shi, ko musulunci ya ci wata nasarar da bai da ita yanzu, to sai ka yi haka nan a siyasar duniya. Amma yana nan bisa addini ne, kana bisa addinin, ba cewa kai ka koma addinin shi ba, shi bai koma addinin ka ba. To kaga wannan darasi ne mai girma a cikin wannan kissa da muka karanta. Lokaci ya yawa. To wannan kaga kenan muna magana akan haɗa kai ko kuma haɗa ƙarfi da musulmi da waɗanda aka fare. To jama'a, yaya maganan ma kenan haɗa ƙarfi da wanda shi ya ansa sunan musulunci? Yanzu kaga matsalar da muke cikinta shine wai wasu suna ganin ko da musulmi ɗan uwanka ba za ka haɗa kai ba a yi abin da yake jihadi ne fi sabilillah, aljihadu fi sabilillah, wato duk wata gwagwarmaya da za ta sa musulunci ya samu ci gaba. Wai sai wani ya ce ba za ka haɗa kai da wani musulmin da ka sha bamban da shi ba. Wai sai ka ji an ce ya za a haɗa kai da musulmin ƙwarai da rubabe rubabin musulmi, ya za a haɗa kai da ahlus sunna da ɗan bid'a? Ai ba haka ne ba mal. A abin da ya shafi mu'amalar duniya, mu'amalar mu ta yau da kullum, to kowane musulmi wanda an sa sunan musulmi, in wata larura ta taso wadda duk ta shafi musulmi gaba ɗaya, to dole a haɗa kai da shi a yaƙe ta. Akwai waɗanda suke yaƙan mu don ɗaya muna musulmi, wanda su ba za su bambanta ba, su a wurinsu ba ruwansu da ahlus sunna, ba ruwansu da ɗan bid'a, ba ruwansu da sunni, ba ruwansu da shi'a, ba ruwansu da ɗan ɗariƙa, ba ruwansu da ɗan izala. Su da musulmi da musulunci suke faɗa. To duk lokacin da guguwa ta taso muna wadda take musulunci take tunkara gaba ɗaya, kuma ba ta rarrabe ba tsakanin wane da wane da wane a cikin musulmi, to dole ne mai maja, dole mai majan musulmi yawa maja kuma ko ta kama a yi ta da ɗan izala da ɗan ɗariƙa, kai akwai ma inda har da ɗan shi'a sai an yi ta. Duk in ta kama sai a yi. Shi yasa kun ka ga yanzu 'yan shi'a sun ka ba da taimako ga Hamas, kuma sun ka karɓa, saboda barazanar da ake fuskanta tana ta wato musulmi ne gaba ɗaya ake fuskanta. Wannan kenan. Don haka ya kamata mu fahimci wannan. Kaga lokacin da matsalar Abdul Jabbar ta taso, shine rosa darajar sahabbai da kuma wato soke martaba hadisai. Kaga ita ce barazanar da aka fuskanta. To a wannan kadiya, duk musulmin da ya yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda an karwaito daga sahabbai, to abokin da za a haɗa ƙarfi yadda shine a yaƙi wannan matsala. Abokin da za a haɗa kai da shine a yaƙi wannan matsala. Shi yasa dole a Kano malamai sun kai maja, ko ba haka ba? To ka gani, to in yanzu misali mun ka huskanci barazana daga Kirista, mu musulmin Najeriya, in sun ka fito da suna addini sun ka tunkare mu, dole ne duk musulmin Najeriya mu haɗa kai, ko da wanda ka cewa ɗan shi'a ne, ko sai mun haɗa kai da shi mu huskanci wanda ba musulmi ba. Haka kuma idan barazana ta fuskanto mu wadda ta ƙunshi maganar soke addini gaba ɗaya, to a nan wurin to da mu ma da Kirista gaba ɗaya duk sun mun taru mun tabbatar da akwai addini. To kun ga haka al'amarin yake. Shine abin da wannan Kissa take karantar da mu, mu fahimci wannan, mu fahimci matakai na hulɗa tsakani da juna. Allah bai hana hulɗoɗi ba iri daban-daban da waɗanda ba musulmi ba, duk ana yin su. To wannan kenan. To ina ganin darasi na ƙarshe da zan yi bayani shine matsayin Falasɗin. Kun ga mun ta magana akan Falasɗin a cikin wannan kadiya, wanda wato ga lokacin da wannan abubuwa suke faruwa, ita Falasɗin din ba wai musulma ba ta ma shiga musulunci ba, tana hannun Kiristoci ne, kuma mutanen ta Kirista ne. Amma na ta ƙoƙarin nuna mana cewa Falasɗin fagen gwagwarmaya ne, kuma duk wani wanda zai jagoranci duniya, to sai Falasɗin ta dawo hannun shi, ƙarfin shi ka kammala. To abin da darasin da nake so in fitar mana a nan shine matsayin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa zai faru nan gaba da kuma abin da ke faruwa yanzu, don mu ƙara fahimta shi da kyau, don mu gane har yanzu Falasɗin fagen gwagwarmaya ce, kuma yanzu gwagwarmayar nan da musulunci ne da waɗanda ba musulmi ba ake yanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana ƙasar Sham, ƙasar Sham jama'a. Wato ban san dalilin da yasa malamai ba su mai da ƙarfi ga hadisan da ke magana akan abubuwan da za su faru a ƙasar Sham ba idan duniya ta zo ƙarewa. Malamai ba su san magana akan wannan, kuma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda abubuwan da ke faruwa yanzu, in ba waɗannan hadisai muke karatu ba, ba za mu gane su ba, za mu gane su ba jama'a. Tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su, ya kamata da muke karatun hadisan farillan sallah mu riƙa karatun hadisan asharatu sa'a, saboda fahimtar su tana sa mu gane siyasar da ke gudana yanzu cikin duniya. Amma abin da ya sa in wato wata fahimta da na yi shine malamai da yawa ba su son magana akan waɗannan hadisai saboda shugabannin ƙasashen musulmi ba su son a magana kansu. Shugabannin ƙasashen musulmi ba su son a magana akan su don mi? Saboda hadisai ne da ke magana kan jihadi. Shi ko jihadi yanzu son akai a kashe shi. Ba su, wato mutane da ba su son magana jihadi, saboda jihadi shine makiyan musulunci ka ce ma terrorism, suke ce ma ta'addanci. Kuma sai zama shugabannin ƙasashen musulmi da ba su son jihadi su ma sun biye makahirai suna ce ma jihadi ta'addanci. Kuma malaman fada su ma sai suna cewa hakan, inda duk kai magana kan jihadi sai a ce dan ta'adda kake. To hadisa a sharatu sa'a gaba ɗaya kan maganar jihadi suke, suna magana ne akan cewa ko kaki ko kaso, in wannan lokacin ya zo dole ka shiga cikin jihadi. To amma abin da ya kamata mu gane shine ba sai lokacin yayi ba, tun yanzu abubuwan da suke jagoranci zuwa ga abin da zai faru wancan karo, to tun yanzu ana nan ana yin su. To kaga in mun fahimce su sai mu fahimci wannan yanayi. Wannan hadisan nan sun mana magana akan yaƙoƙi kala biyu da musulmi za su yi da Yahudu da Nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin yaƙoƙin da za a yi da Yahudawa, ya kuma yi mana bayani akan yaƙoƙin da za a yi da Nasara. Kaga al-malhamatul kubra ɗin da muke magana, yaƙoƙi ne da za a yi da musulmi da Nasara. Sannan waɗancan waɗanda za a yi da Yahudawa kuma mun ta bayanin su. To amma abin da adda muhimmanci shine duk waɗannan yaƙoƙi gabaki ɗayansu a ƙasar Sham za a yi su, a ƙasar Sham za a yi su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da za a yi yaƙin Malhamatul Kubra, duk inda musulmi yake duniya mai kishin addinin musulunci sai ya kai can, sai ya je Sham. Can ne headquarter. Akwai wani gari da ake ce Magauta, kusa ga birnin Damascus, kusa ga birnin Damashq. Nan ne zai zama headquarter ta duniya ta askarawan musulmin duniya, nan ne. Su kuma Kiristoci suna da tasu headquarter a Lebanon, wato wani wuri wanda Annabi ya faɗi, wanda yanzu Lebanon yake. Su kuma Yahudawa suna da tasu headquarter a inda yanzu Jordan da West Bank. To kaga haka Annabi ya faɗi wannan, Annabi ya faɗi duk wannan abubuwa za su faru. Wannan gwagwarmaya da kuka ga yanzu ana yi a Palestine, wadda Yahudawa suke da hannu cikinta, Kiristoci suke da hannu cikinta, kuma ake yin ta da musulmi, to duk somin taɗin abin da Annabi ya faɗi zai faru ne nan gaba. Yawa. Don haka wannan rikicin na Palestine da kuke gani, Wato rikicin duniya ne gaba ɗaya wanda zai gane kowa da kowa nan gaba, sai an yi shi. Don haka kuma kaga kenan tun wancan karo aka faro shi, tun tsawon tarihi. Ka diba fa a yadda na gaya mana, Farisa sun mulki Falasɗin shekara 500 da wani abu kafin zuwan Annabi Isa. Ku diba fa, kafin zuwan ma Annabi Isa shekara 500 da wani abu sun ka mulki Farisa, Farisa ta mulki Falasɗin, kuma Romawa suka ƙwace Falasɗin daga hannun Farisa tun kafin a haifi Annabi Isa. Mu musulmi ba a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai da an ka shekara 570 da haihuwa Annabi Isa. Amma musulunci ya zo ya shiga cikin wannan rikici na Falasɗin, har musulmi sun ka ƙwace Falasɗin ne, kuma yanzu an ka ƙwace Falasɗin hannunsu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana musulmi kuma za su sake kwato Falasɗin nan gaba. To amma fa rikici ne za a yi ta yi. To ita ƙasar Falasɗin ana ce mata ardul ma'araka, amma ba wai Falasɗin kawai ba, duk gaba ɗayan Sham Allah yana ce mata ardul ma'araka. Ko ka so ko ka ƙi, ko ka shirya ko baka shirya ba, rikicin duniya da za a yi a ƙasar Sham sai ya shafe ka. Kuma yanzu shine ya aka wato ake cikin shi, kuma nan gaba da sannu sannu duk duniya za ta shiga cikin shi gabaki ɗaya. Duk musulmi sai ya kai ɗauki wurin har lokacin da Mahadi zai bayyana, Annabi Isa ya sauka, Dujjal ya zo, duk za a yi waɗannan rikice-rikice. Don haka jama'a mu fahimci cewa matsalar Falasɗin ta shafe mu. Akwai an ce lokaci yayi, wato bayanin da na so in mana na wani abu ne wanda ake kira, wanda Turawa da Yahuda suke kira Armageddon. Eh, ai zan yi, ai ina abin gani, ina kawai abin gan shi ne, ina faɗin shi ne kawai, ai tsayawa zan yi. Eh, Armageddon, eh, Armageddon, wannan yaƙin da nake ce maku al-malhamatul kubra wanda Annabi ya faɗi, su akwai shi cikin tarihin Yahudawa, cikin addinin Yahudawa, akwai shi cikin addinin Nasara, amma su suna kiran shi Armageddon. To ya kamata mu gane me yasa yau America take Palestine. Insha Allah gobe za mu yi wannan bayani, za mu yi bayanin Armageddon da kuma abin da yasa yau America da Kiristoci suke cikin Palestine, da kuma mu yadda ya shafe mu musulmi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.